Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent.
To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin Tattaunawa shiri ne da kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da ke gaito fitattun mutane daban-daban da suka hada da masana harkokin tattalin arziki, 'yan siyasa, masana harkokin tsaro, 'yan kasuwa, manoma da sarakuna da sauran a wato batutuwa da muke tattaunawa domin kawo ci gaba a ƙasar mu ta Najeriya. Kamar yadda ni Umar Muhammad Gombe nake jagorantar shirin a kowane mako. To yau ma mun shigo cikin shirin kuma kai tsaye za mu tattauna da wani bako da muke tare da shi kai tsaye a cikin wannan zaure. Yau dai rana ce ta ƙarshen wata, wato 31 ga watan ɗaya na wannan sabuwar shekara ta 2023, wanda kuma a halin yanzu muna tare da ɗan kasuwar sufuri wanda kuma shine mataimakin shugaban ƙungiyar masu sufuri ta manyan motoci da ke ɗaukan kayayyaki a nan wato kasuwar Utako da ke nan birnin tarayya Abuja, wato Alhaji Musa Yahaya, wanda kuma ba bako ba ne shi a cikin shirye-shiryenmu na wannan gida. Alhaji Musa Yahaya, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barkanmu da barka da yau ya aiki.
To masha Allah.
Masha
A yau rana ce ta 31 wanda da ya kamata a ce yau ce ranar da za a daina amfani da waɗannan kuɗaɗe na canji, tsofaffin kuɗaɗe da aka yi. To amma sai aka samu ƙari na kwanaki 10. To maudu'in namu dama zai duba akan wato yanayin sufuri da a cikin sauyin kuɗi. A matsayinka na wanda ka goge cikin wannan harka kuma kake cikinta, farko ma sai in ce ya ka kalli shi kansa sauyin kuɗin da aka yi, wanda na tabbata zai shafi wannan ayyukace aikace naku na sufuri a faɗin Najeriya ma baki ɗaya.
Masha Allah, game da ayyukanmu zan ce salamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da warhaka. Gaskiya wannan canjin kuɗi a kai tsaye zai shafi business ɗinmu gaskiya sosai. A sakamakon abin da zai sa ya shafi business ɗinmu, idan ka duba yawancin direbobinmu gaskiya ba karatu suka yi ba. Gaskiyar magana. To tun da yanzu ba karatu suka yi ba, kamar ni yanzu haka yana da direbobin da ma ba su da account ba.
Ba su da asusun banki.
Ba su da asusun banki. To amma idan ka duba
To amma wannan tukun ba farko ban katse numfashinka ba, ba sakaci ba ne na mutane, domin babu wani abin da ya haɗa boko da buɗe asusun waya ko kuma a asusun a banki da makamantansu.
Ma'ana kaga idan ka iya rubutu, abin da ke kawo matsalar, ka ɗan iya rubutu Yawa, da karantawa, da kuma wannan abu tela da za a baka ka cike, da wannan rubuce-rubucen da za ka yi, shi ke koransu zuwa gurin buɗe account ɗin.
da karatu.
Ba wai Cewa ba za su buɗe ba ne. Wani yanzu nan bai son ya zo ya je ce ka kawo kaza, ka rubuta, ka kawo kaza, ka je ka kawo ko affidavit ko ka kawo kaza. To wannan abubuwan da wannan requirement din da ake nema wurin buɗe account din shi ke sa mutane suke gajin haƙurin cewa ba za su iya zuwa su buɗe ba. Kuma kasan sun manta da cewa a kun baka iya ba ma a cikin bankuna akwai wakilci da a baka,
Akwai wakilci. wanda za su cike maka, eh. Sai dai kuma harkar da ta shafi kuɗi, wani bai cika son wani yana nuna masa watakila kamar makaho ne da ake ƙirga masa kuɗi, sai dai kawai ya yarda, amma ba dan yawa zuciyarsa hankalinsa bai kwanta ba.
Yana yawwa, wani bai san yawwa. Kuɗi, An ƙirga. Hankalin shi bai kwanta.
Kirga min da Allah wannan kuɗin nawa ne ka.
To akwai irin Akwai irin wannan. To wannan ne matsalar ma. Shi mafi yawancin su wannan ne matsalar.
Haka ne.
Matsala na biyu kuma, kaga wannan canjin kuɗi da aka yi, to yana da buƙatan ka samu irin wannan waya ta transfer, irin ɗan babban wayan nan da za ka ringa transfer da shi. To kaga idan ya zama cewa direba da yake ayyukan shi na yau da gobe ya saba da wannan ƙaramin waya ɗin nan, in ka ce mishi ya ware naira 70,000, 80,000 ya sai waya, Kaga wani abu ne sabo tukuna a tare da shi.
Ya sayi waya.
To
To a matsayin bai samu ne ko ne?
a matsayin Yana samu, amma hidimarsa maybe tana zuwa ta ɗauke abin da yake samu wani lokaci.
Haka ne.
To sai ga tsayawa sayan wayan ma duka wani abu ne. To da gwamnati ta taimaka ta tsara yadda kowa zai dan gamsu da tsarin, ya rungumi tsarin ya tafi da shi, tsari ne mai kyau.
Kamar a ɗauki wa'adi mai tsawo kake nufi?
Eh, ba ma wa'adi mai tsawo ba, wa'adi mai tsawon na ciki, amma zai zama cewa yanzu idan ana son gwamnati ta tabbatar da cewa kowa ya rungumi wannan tsari, ya kamata kafin canjin kuɗin aƙalla da shekara guda sai a ta tsare-tsaren Yaya za a yi a shigo da canjin nan ba tare da an takura da yawa ba.
Ta wayar da kan mutane kuma.
To shine kadai mafita. Kaga yanzu kamar misali sai aka ce to wannan wayoyin da ake transfer da su, gwamnati ta cire wani haraji a kansu, ta ce ma 'yan kasuwa ku shigo da wannan wayoyin, in kuka shigo da wannan wayoyin mun cire muku haraji a kai, sai ya zama kun raba ma wa'anda za su yi amfani da wannan sauyin yanayi. To kaga kenan idan aka cire tallafi maybe ko kaza, in wayan kana sayan shi 70,000 sai ka same shi 30,000. To in ka samu wayan nan 30,000, to ba za ka ji ganda din ka samo 50,000 a aikinka, 60,000, to ba za ka ji gandan cire 30,000 ka sai wayan ba. Amma wayan yanzu za ka sai ta naira 70,000 mai arha ciki, 70,000, 80,000, ɗari da wannan na talaka kenan da muke ma magana, wanda muke amfani da shi ne.
100,000 ma.
To ba kowa ba ne kuma zai cire wannan kuɗin ya je ya saya wannan.
To amma wani hamzari ba gudu ba, kamar dai duka tanaje-tanajen da kake ganin ya kamata a fara na sharan fage kafin a kai ga sauyin kuɗi. Ai akwai dalilan da bankin yake bayarwa, shi babban banki na CBN, cewa akwai wani samfuri na tsari ne na transfer, na aika kuɗi da USSD wanda baya buƙatar ma intanet, ko da da irin waya mai tocila ɗin nan ce zaka shiga kamar zaka yi text, wanda baya buƙatan intanet ma a wasu ƙauyuka.
Ƙaramin waya.
Wannan baya nuna cewa ku shugabanni kun yi ƙarancin wato samun lokaci da za ku wayar da kan al'ummar ku, musamman direbobin da kuke kukan cewa wasu daga cikinsu ba su je makaranta ba?
Eh, wannan ba haƙƙinmu ba ne mu sanar da su.
Haƙƙin gwamnati ne.
Haƙƙin gwamnati ne ta sanar da su, har da mu gaba ɗaya. Haƙƙin su ne su kawo tsare-tsare. Wato idan ka lura da gwamnatin Najeriya, su suna gwamnati ne mafi yawancinsu da ra'ayinsu.
Ba ra'ayin jama'a ba.
Ba da ra'ayin, ba da tsare-tsaren da ya dace ba. Yanzu na waye gari yau na ga wannan abin ya yi daidai da tunanina, sai in ce a aiwatar da shi a ƙasa.
Kawai ko zai yi wa wani daɗi ko ba zai yi ba.
Ba na lura da Ya abin zai yi, yaya 'yan ƙasan suke tukuna. Yanzu in ka ɗauki wannan tsari ka kai ƙasashen da suka ci gaba, wanda su maganan makaranta ba shine damuwansu ba, maganan wani iya rubutu ko kaza ko kaza ba shine damuwansu ba, sai ka ɗauki wannan ka tsara ka sa shi rana ɗaya zai daidai da su. Eh, zai daidai da su. Amma mu a nan Eh, da sauran tafiya.
Da sauran tafiya.
Ok, yanzu mutum wani ba maganan ma, wani ma turancin beji, wani ma bai iya rubutun ba, wani ga su nan birjit da yawa 'yan Najeriya ne, kuma bai da za ka yi da su.
Yanzu ya ka kalli
Kuma su ne kai ne shugabansu. To ya za ka yi da wannan?
Ya ka kalli wannan ƙarin wa'adi na kwanaki 10?
To, wannan wa'adi na ƙarin kwanaki 10 wa'adi ne wanda yana da kyau da aka yi gaskiya, amma bai gamsar, ba lokacin ne bai gamsar, bare gamsar da ainihin tafiyar tsarin nan ba.
Bai wadatar.
Dole a samu matsaloli, dole ne. Shi sa ka ga yanzu ka shiga kasuwanni, kasuwanni sun dan tsaya cik tukun, saboda kowa ya dan dakata tukuna, sakamakon ana jiran a ga me zai haifar tukun.
Kowa ya dakata ya
To kaga ba haka ya kamata ya zama ba. Tsayawan nan da aka yi cik, kaga ba ci gaban ƙasa ba ne.
To amma gyara ne ai wai aka ce yanzu misali baka da lafiya za a yi maka allura, ai sai ka dan ji ba daɗi dai wajen ko shan magani mai ɗaci da sauransu kafin a kai ga yin maganin.
Ba kuma ci gaban
Wannan bai zama kamar wani abu ne da ai corona ma ta taɓa dakatar da abubuwa.
To ba ka da lafiya, a dole ka tsaya shiru. To ba alluran maganin, to har kwanciya ma ya kai. To amma kaga ya kamata ni a fahimta na da gwamnati ta daina amfani da tunaninta, ta ringa amfani da tunanin wato ilimi sosai wurin hango cewa idan na kawo wannan abun ƙasa na ya zan tsara shi. Ba wai kar ka kau ba, a'a, ci gaba ne wannan abun gaskiya. Shi a fahimta na ci gaba ne gaskiya. To saboda ya hana yawon kuɗin yayi, watakila suka san menene alfanunsa sosai. Mu ma da muke gefe muna kallon shi a matsayin watakila Najeriya zai dakatar da ita da yawan buge-bugen kuɗi mai balu 5,000, dubu kaza, ka gane. To watakila zai iya takura wannan, amma ya kafin ka shigo da tsarin, wani tanaji kai wa 'yan ƙasa ta yadda in ya zo ko da zai shiga jiki amma bari yi yawa ba, sai a ci gaba a ɗora inda aka tsaya, wanda bai kamata a ringa tsayawa ba gaskiya.
To shi bankin yana ba da cikin dalilan da ya bayar, ya nuna cewa fa wannan tsari shi fa ba mama ya shafi bai shafi ma talaka ba. In ana magana hasara ce ko wani abu, ana maganan 'yan siyasa ne da ke arin gizo ko su sayi ƙuri'u a hannun talakawa, shine ake so a doɗe wannan hanya. Sannan hanya ta biyu ita ce ta karɓan fansa, wanda kuma direbobi kuna faɗawa wani lokaci hannun masu direbobinku suna fadawa hannun irin waɗannan ɓata gari da ke karɓan kuɗin fansa. To in babu kuɗin ya za su yi? To wannan duka dalilai ne da bankin yake kafa, wanda ku a ɓangaren ku na sufuri ya kuka kalli waɗannan dalilai?
Wato a tun farko shi sa na faɗa maka suna aiki ne a gwamnati, wato mafi yawancin mutanen ga shugabanninmu suna aiki ne da tunaninsu, ba su aiki da wato ainihin ilimi akan wasu abubuwa.
Da tunaninsu. Amma yanzu garkuwa da mutane bai shafi kowa ba.
Yanzu, Misali, kun ce mu yi rijistar layi, mun yi rijistar layi. Kun ce mu je mu tabbatar mun yi one account, an yi BVN na account, an yi kaza, an yi kaza. Duk abin da kuka kawo talaka zai runguma, zai yi haka nan. Yana da daɗi babu daɗi zai yi. Ok, to wani dalili ne za ka faɗa mun ka ce wai har yanzu mutanen nan suna amfani da waya suna kiran ka ka kawo kuɗi, kuma yanzu an ce kai ka kai kuɗi? Ok, kai shi yana daji ya ce ka kai kuɗi, gwamnati ta ce kar ka kai kuɗi, amma zana na ofis ne.
A'a, wai ba kuɗin ne ai. In dai ba kuɗin, tunda ba zai baka asusun bankin sa ka tura masa kuɗin fansa ba. To in yayi haƙura, in ba kuɗin ba dole ya haƙura ba.
To in ka ce ba kuɗin, shi yana nan a daji fa yana neman kuɗi. Duk yadda za ka yi shi kuɗi za ka kawo mishi. Shi ba ruwan shi, in ya kashe ɗan uwanka bai da asara.
Shi bai da hasara, haka.
Bai da asara. To tunda kai ne mai asara, kai ka san amfani shi. To shi in ya kashe shi ba damuwan shi ba ne.
Har yanzu dai akwai nazarin da ya kamata a ce.
Akwai Ya kamata gwamnati ta sauya tunani ne. Wannan ci gaba ya zama daban, ɓangaren al'amarin tsaro ya zama daban. So a daina haɗewa. Don wannan ci gaba ne da aka kawo a ƙasa tabbas. Tsarin yana da kyau a fahimta na in aka in dai ba a canza mishi salo ba, ba wasu ne suka yi don su amfani kansu da wannan tsari ba. To tsari ne watakila wanda yake da kyau, wanda zai amfani gwamnati ma a gaba, tunda hanyar haraji zai iya shiga da su sauransu, kuma bankuna za su samu haraji da su sauransu, saboda ta ɓangaren wannan yawwa, hadadan kuɗaɗe ya koma bankuna.
Ana hada-hadar kuɗaɗe sosai.
To mun ji, amma in dai wani kuma bai koma tsarin ya yi shi ne don personal shi karan kansa ba, to kaga tsari ne mai kyau.
Haka ne.
To sai kuma da gwamnati za ta sake lura a ɓangaren aikinmu kuma muna fama da matsaloli. Matsalolin da muke fama na haraji ya yi yawa.
Haraji ya yi yawa. Yanzu fa za mu ɗauki maka kaya fa ₦100,000 mu kai magari, dole za mu caje ka 120,000. Saboda me? Saboda harajin da za mu ringa biya. Ok, to yanzu tun da gwamnati ta kawo wani tsari, sai a baka da hannun dama, a karfa da hannun hagu.
A karɓa da hannun hagu.
To sai kuma a sauƙaƙa maka wani abu.
Kamar ya?
Misali yanzu, tun da harajin nan da muke fama da shi a kasuwanni, yanzu kowane gwamna ya tashi kawai zai ce ga yadda zai yi da haraji, kuma kan mota yi. Kowane gwamna a ƙasar nan yanzu, yawancin su, ba duka ba dai, amma kowa kan mota yi. In aka ce je nima ma kansa kuɗin shiga, to wala kan mota yi. Ko ya kirkiro kaza, ya ce ba za a shiga kasuwar shi ba sai an biya kaza, ya ce ba za a yi kaza ba sai an biya kaza.
Duk dai haraji ne ke.
Duk dai haraji ne daga ƙarshe dai zai zama. Ko ka shiga garin a ƙirƙiro wata kuɗi daban wanda za a karanta maka shi, wanda ma kuɗin da ake karanta maka ya fi ka. Yanzu ka kaddara yanzu ka ɗan ɗauki motan ka ka tafi Kaduna ₦60,000, ɗan jefa ɗinka ka tafi Kaduna ₦60,000, ₦70,000. To yanzu sai aka je aka kama aka ce su gina bai yi, ka ba da 100,000, ciko za ka yi koko?
Lallai ciko za ka yi.
To kaga irin wannan bai kamata haka ba. Wannan duka karya 'yan ƙasa ne, duka karya 'yan ƙasa ne. Amma kamata ya yi a ce to kowane kamar gwamnatin ƙasa gaba ɗaya ita ce uwa, to ya kamata ta kalli duk wani gwamna da zai shigo da wata haraji a ƙasarsa, tun da motan nan da suke yawo, motan ai ƙarƙashin federal government suke. To tun da ƙarƙashin federal government suke, ba ƙarƙashin jiha suke ba, to kenan ya kamata sai a lura da tsare-tsaren da duk wani gwamna zai kawo akan mota. To kaga wannan kuma ministan sufuri ya kamata ya sa ido da su sauransu.
Dama ka taɓa cewa ku ba ku fahimci ma aikin da ma'aikatar sufuri din ma gaba ɗaya take ba tunda ba kwa gani Ba kwa gani a ƙasa.
Kuma har yanzu hakan ake. Ai haka yanzu hakan haƙi. Saboda gaskiya da za su kawo mana tsare-tsare mai inganci a kan ɓangaren sufuri, da kowane ɗan ƙasa ma zai ƙara samun sauƙi. Kai za ka tafi a natse cikin ba gujewa wani majami'in tsaro, ba gujewa wani hukumar haraji, ba gujewa kowa. To duk kaga za ka tafi a natse. To shi ma mai ɗaukan motanka, in da kana ƙarfin 20,000 extra na haraji, za ka cire mishi 20,000 ɗin, shi ma ya samu sauƙi. Kuma za ka kayan
To Alhaji Musa, kafin mu tsunduma cikin harkokin sufuri din, za mu ga irin yadda tsare-tsaren gwamnoni din ke cutar da wannan harka ta sufuri da kuma bambancin Najeriya da wasu ƙasashe da kukan fita ku ga irin yadda tsare-tsaren su suke. Mu ƙara kallon wannan yanayin sauyi da galibi ake kukan cewa musamman mu al'ummar mu ta arewa mu cika karɓar canji ba, alhali kuma canji gaskiya ne. Duk abin da zamani ya zo da shi, kamar misali zan baka na waya. A da kusan duk garin da ka je, komin a wato kasancewansa birni, ko Abuja ko Kano ko Lagos, za ka ga masu waya sun saka tebur, za ka zo ka ba da lamba a buga maka. To amma sannu a hankali yau waɗannan abubuwan duk babu su, ko kusan za a iya cewa kowa yana da waya. Yanzu ba garin da za ka je ka samu wani wai ya ajiye tebur ga waya yana jiran wanda zai zo a buga masa, babu. Kaga an wuce wajen. To in har za a riƙa rungumar canji, duk lokacin da aka samu irin waɗannan canje-canje da gwamnati ta kawo, kowa sai runguma, mutanen ku da 'yan sauran 'yan kasuwa na karkara, kowa ya je ya buɗe asusun, shikenan a wuce wajen. Me yasa kai a tunaninka kake ganin muke da saiɓi ko jan kafa wajen karɓan duk canjin da gwamnati ta kawo, maimakon mu yi ta suka kamar da kuke?
Maganin wannan shine abu yan kaɗan ne gwamnati za ta yi, sai ta yi maganin wannan matsala ɗin a fahimta na. Saboda a yanzu ka kawo min abin da ban iya karatu ba, zan mayar da shi takardar tsire ne. Saboda Ka kawo min jarida ban iya karanta shi ba, ya zama me?
Laifin wane? Ya zama takarda.
Za ta Tsire, ko ba haka ba?
To amma laifin waye?
To amma da gwamnati za ta ilimantar da mutane, wannan ba maganan wayar da kai ba ne, magana a ilimantar da mutane ne.
Ilmantar.
Ba magana ware wani kuɗi ba ne a ce an je wayar da kan mutane. A ana wayar da masu ilimi ne. In aka je wayar da kai a ƙasa, ana wayar ma masu ilimi ne a kai. Amma yanzu gwamnati sai ta ware kuɗi ta ce an je a wayar da kan mutane. Ok, mutumin da ma bai yi ilimin ba, ya za ka wayar da shi?
To Ba a hana kowa ilimin nan ba.
Akwai jan aiki. A'a, an hana. Me yasa na ce maka an hana? Ai yawancin shugabannin da suka wuce, ko kuma ce suke kai kusan yanzu da su sauransu a baya, ai karatun kyauta Kuma ba hana su zuwa makarantar ba.
Duk kyauta, duk kyauta suka.
Kuma ma ƙarshen su wasu suka gama digiri aka ce har kyautan mota ake ba su. Mun ba mu yi lokacin ba, amma an ce har kyautan mota ake ba su.
Sosai sosai.
Saboda su dage su yi me? Su yi karatu. Kai kuma yanzu sai ka ba da kuɗin motan ma baka samu karatun ba. Me ka haka?
Wai an ce in dambu yayi yawa bai jin mai. Wani lokaci in kana kwatanta wancan lokaci da 'yan Najeriya duk ba su wuce miliyan 50 ko 60 ba, yanzu ana maganan kusan
To suna ina ne dambun, suna ina ne ba su tanajan dambun mai ba, suna bacci har suka waye gari suka ganin yawa?
Dole za a zargi gwamnati ke.
Dole yawa, dole za ka kaga misali yanzu ina aihuwa a gidana, kullum na san adadin yawan 'ya'yana, kullum na san na ƙaru, kullum na san na ƙaru. Shikenan, ba ni da wani tanaji a kansu, sai in waye garin ce kai wallahi 'ya'yana sun yi yawa yanzu, na rasa yadda zan yi da su. Na faɗi gaskiya a gurin?
A'a.
To kaga kenan Najeriya tun misali ana miliyan 100, ana tafiya miliyan 120. Shi sa na faɗa maka gwamnati suna yi ne kawai daga mutum ya zo da tunaninsa yake gwamnati, ba da ilimi ba. Yawancinsu ba da ilimi suke gwamnati, da tunaninsu suke yi gwamnati. Da suna yi da ilimi, yanzu sai mu tusa ajanda ɗaya a gaba, wannan mu ajiye mishi lokaci, wannan ma mu tusa shi a gaba mu ajiye mishi lokaci, mu tabbatar mun samu kaso 70 cikin ajandan da muka aje. Kamar misali ilimi, a ce yanzu ba maganan ilimi ake a Najeriya ba. A tun baya da aka ɗauko an wuce maganan ilimi, yanzu ana maganan tattalin arziki, a ce a'a yanzu shi ma an wuce.
A ce an wuce wannan.
A ce ana maganan titina, a'a yanzu shi ma an wuce maganan titi.
Harkar lafiya.
A ce harkar lafiya, a ce yanzu an wuce wannan wurin. To yanzu sai ka shigo da wannan tsari na sabon kuɗi, ai sai yanzu za ka ɗan kuɗi kaɗan yake buƙata, sai a wayar ma mutane da kai, shikenan kawai. Ko 'yan jaridu za su iya bayani, ko wani jaridu za su iya bayani, kuma kowa zai fahimta, bara ma a yi wa kowa hayaniya ba.
To.
To amma ka ƙi ba mutane ilimi, kowane shugaba in ya hau zai sha wahala da talakawa. Dole ne ya sha wahala da talakawa. Kowane shugaba in dai zai hau Najeriya, in matuƙar ba an sake tsari ba, to sai ya sha wahala da talakawa, saboda ba ilimin, balle tana ka san me na ma. Yanzu ni zan gwaje bajante, ni shekara 8 yana titi zan ta muku. To shine yanzu talaka zai cawa ne ya mana titi don shi muke gani.
To a ƙasa.
A ƙasa. Amma yanzu zan ta gyara tattalin arziki, ta wahala na ta share tattalin arziki shekara 8, ba da zai gani. Saboda me? Saboda ba kai karatu ba, balle tana ka karanto cewa eh wannan ya gyaru ko bai gyaru ba. Sai yan kaɗan daga ciki za su gane wannan.
To Alhaji Musa, bari mu numfasa mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu shiga harkar ita kanta sufuri ɗin, mu ga irin sauye-sauyen da aka samu daga baya zuwa yanzu, musamman akan harkokin tsadar rayuwa da hauhawar farashi, ga kuma batun canji da kace yayi katsalandan a cikin harkar ba tare da shiri ba.
Masha Allah.
Idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. To masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da ɗan kasuwar sufuri kuma shugaban ƙungiyar masu motoci da ke dakon kaya a nan Utako da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wato Alhaji Musa Yahaya, wanda kuma muke tattaunawa akan yadda sauyin kuɗi ke shafar harkokin sufuri a Najeriya, wanda kuma ni Umar Muhammad Gombe nake gabatarwa.
Masha Allah.
To yanzu lokaci ne da za mu ɗan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu.
A daidai lokacin da Najeriya ke ƙara shiga cikin matsaloli daban-daban da suka shafi tattalin arziki, tsaro, ilimi da sauransu. Matashi kuma ɗan kishin ƙasa, ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar SDP mai alamar doki, Prince Adebayo Adewale ya shirya tsaf tare da ƙaddamar da manyan manufofi da dabarun mulki domin tsamo Najeriya daga halin da ta samu kanta a ciki.
Prince Adebayo Adewale ya lashi takobin magance matsalar taɓarɓarewar tattalin arziki wanda ke ƙara ta'azzara, musamman yadda rashawa da cin hanci suka zama ruwan dare. Sannan kuma rashin tsaro ke ƙara durƙusar da sha'anin noma da kasuwanci.
Hausawa dai kan ce, masanin hanya shine jagora. Prince Adewale Adebayo zai jagoranci Najeriya bisa kyawawan hanyoyi da za su inganta ilimi, lafiya tare da ba da ilimin firamare da sakandare kyauta a duk faɗin ƙasar nan domin damawa da 'ya'yan marasa galihu. Prince Adebayo shine zaɓin da ya dace da Najeriya a daidai wannan lokaci, inda ya sha alwashin samarwa matasa ayyukan yi domin kawar da talauci da fatara a tsakanin al'umma.
Ku zaɓi Prince Adebayo Adewale a matsayin shugaban ƙasa a 2023 domin sharɓar romar demokradiyya kamar a ƙasashen Turai. Kukan kurciya dai jawabi ne.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar.
To madalla, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kada ku sha'afa dai kuna tare ne da Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda kuma muke yada shirye-shiryen mu akan decoder Star Times akan lambobi 142 ko kuma 414. Haka kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta domin ganin ƙayatattun shirye-shiryen da muke gabatarwa a kullum. Wanda kuma ni Umar Muhammad Gombe nake jagoranta wannan shiri na tattaunawa daga wannan kafa. To a cikin wannan shiri, kamar yadda kuka sani, muna tattaunawa ne da Alhaji Musa Yahaya, wanda yake ɗan kasuwa ne na sufuri kuma mataimakin shugaban ƙungiyar masu sufuri a nan Abuja, wanda muke tattaunawa akan yadda sauyin kuɗi ke shafar harkokin sufuri a Najeriya. To Alhaji Musa, barkamu da dawa.
Barka mu dai, masha Allah.
Yawa, to yanzu mu tsunduma a cikin harkar sufuri ɗin baki ɗaya, mu ga ta irin sauyin da aka samu a daidai lokacin da ake magana sauyin kuɗi, ga kuma tsadar rayuwa da hauhawar farashi, wanda za a ga kamar farko ma dai tukun In aka ce manyan motoci masu ɗaukar kaya, mutane sukan kalli tirela da manya-manyan abin nan da ke ɗauka. So akwai buƙatar ka yi wa masu kallon mu a bayani. Ni sai in ce kamar ya ake kiran motocin naku ne, tunda ba tireloli ba ne, kuma wani irin samfurin kaya ake ɗauka?
Idan aka ce harkan transport ya shafi kowanne, shine sunan shi gabaki ɗaya kenan, da 'yan fasinja da 'yan kaya duka, harkan transport kenan. Amma in aka zo ciki ne ake rarrabewa, sai ka ji an ce wannan shugaba ne na ɓangaren 'yan tirela, wannan shugaba ne na ɓangaren akori kura da rufaffen mota, kwantena da su sauransu.
Yawa, to naku kwantena ko?
Yawwa, sai kuma ɓangaren fasinja. A fasinjan ma akwai 'yan bus, akwai 'yan ƙanana da su sauransu. To amma a yadda business din yake gudana, kamar namu mu mun fi alaƙa mu da tirela, saboda dukanmu kaya muke ɗauka.
Ɗauka, haka.
So muna da kusanceniya sosai gurin yawan aikin
Sai dai ba ku ɗaukan kamar siminti a yi da kaya mai nauyi haka?
Ya danganta da ina za ka kai simintin. In kaman jigila ne na gari da su sauransu, motocinmu sukan ɗauki siminti zuwa jigila. Wani ya sai buhu 100, wani ya sai buhu 50, wani ya sai buhu 200, 500.
Yana so a kai masa wani.
Za a ɗan kai mai sa ɗin shi ko wani abu. To duk mu ne muke kusan wannan.
Amma ba ku ɗaukan dabbobi?
Dabbobi muna ɗauka, kaman buɗaɗɗen mota sukan ɗauki dabbobi su ma. Rufaffen ba sa ɗauka, amma buɗaɗɗen mota sukan ɗauki dabbobi kama daga kanta zuwa sama da kanta.
Saboda za su iya ma na ƙasa ko su cutu, watakila ma su mutu a cikin.
In aka sa a rufaffa ba.
Rufaffe.
Ba ma a sa su a rufaffa ba, kasafi ake ɗaukan su a wannan ɗin ba, amma buɗaɗɗa su ne motan da ake ɗauka.
To wani kamar masu kallon mu za su yi mamakin yadda za a ce sauyin kuɗi ya shafi wannan harka, saboda idan kana maganan fasinjoji na ƙananan motoci ko na bus bus da suke tafi, wanda za a ce fasinja ɗan kuɗin da zai biya a karan kansa ba wani abu ne da ya taka kara ya karya ba, ko taxi daga unguwa zuwa wata unguwa, to za a ce watakila harkar transfer yana ba da wahala. Amma naku kuɗi ne masu kauri a dunkule da in kai caji watakila daga Abuja zuwa Kano, kaga kai kanka ma ka fi son, za ka fi son ma a tura maka a cikin asusu. Ko ya kuke kallon?
Wato hai muna aiki da duka biyun ne. Duka biyun muna aiki da shi.
A ba da kuɗi a hannu.
A ba da kuɗi a hannu kuma a riƙe wasu a matsayin account. Duka yana mana amfani duka gefe biyu. Amma a mafi yawanci yanzu an fa amfani, tun kafin ma canjin, an fa amfani da account wurin kuɗi masu yawa.
Da transfer yawa Yawa to.
Gurin masu yawa. Kaga kaman in ka ce za ka fita wajen Najeriya, kuɗin ya wuce a baka a hannu. Kuɗin su wannan ya wuce a baka hannu.
Sosai.
To
Kai ma ai baka karɓa ai, saboda ba sai a ƙwace su ba in aka ƙwace.
To amma abin da ya shafi irin jigilan gari, to wannan kafi son a baka su a hannu. To kuɗi ne wani lokaci da ba su wuce 50,000 ba, 40,000, 60,000, kaga kafi son a baka su a hannu. To kaman abin da ya shafi ƙaramin tafiya ma duk kana so a baka kuɗin hannu, tun da kuɗin ba masu yawa ba ne. To kaga duka zai shafi wa'annan matsalolin kenan, zai dan shafe su. Abin da ya sha zai sai yanzu ka je ka gama mutum aikin 60,000, kaga bai da su da zai baka hannu.
Dole sai ya tura.
Dole ne sai dai ya maka transfer. To wurin transfer ɗin nan kaga shi ma dai ana samun dan matsaloli kaɗan. To ya kamata a lura da wannan ɓangaren transfer, don baran tafi ba sai na ga alert. To wani lokaci kai kuma za ka ce ka yi.
A yi ta jira.
A ta jira. Kaga duk wannan zai iya.
Ya kamata a gyara ƙarfin network ɗin.
Ya kamata a gyara, a gyara.
Wani kuɗin ma sai ya tafi sai ya dawo.
To kaga kaman yadda ake cewa za a gyara, kaga shi sa da an gyara ne sai a shiga tsarin. To a yanzu nan ana cikin an gyara, ana cikin tafiya, sai aka ga matsaloli nan da bai hana matsala nan da can dama. To sai a ringa duba ya za a magance matsalar nan da can da nan da nan. Amma kaga yanzu sun sai da suka kawo tsarin suka aiwatar tukuna aka ce wai za a gyara na. To kaga wannan labari.
Da network ɗin aka fara.
Eh, yawwa, to kaga zai dan fi ga mai hankali dai, wannan zai dan fi gamsuwa, don ba a so kai asara.
To ai yanzu Gwamnatin tana so ta harba tauraron G5 wanda zai ƙara ƙarfin Tukun.
Ni ma a ƙarƙashi na ban so kai asara. Eh, sai a harba. In aka harba tukuna sai a ci gaba da aiwatar da tsarin, tukuna sai ya tafi. Kai ba za ka yi asara ba, ni ba zan yi asara ba, yan ƙasa ba za su yi asara ba. In ma gwamnati tana ganin wani kuɗi ne da in ta harba ɗan wannan lokaci zai, to ita ta ɗauki wannan, ai ta ne yaya babba.
To.
Ko ba haka ba?
In ma ba ce uwa ba,
Tunda aikin yawa, aikin ma 'yan ƙasa ake. Haka kawai ma takan ce da tallafi a sa ma wani abin dan 'yan ƙasa. To kaga ya kamata duk wa'annan abubuwan shine ya kamata a kalla yanda ba zai shafi business ɗin ba.
To amma tsakani da Allah, ta fuskar hasaran kuɗi da za a ce, don wasu suna kokawa cewa wai ai wasu sun tara kuɗi ba a je an canza musu ba, ta fuskar ɓangaren ku na sifiri an samu irin wannan matsala na cewa wani yana da kuɗi jibge a gidansa ya kasa zuwa ya canza ko da
Eh, mu ba za mu samu ba. Mafi yawancin ma 'yan kasuwa ba za su samu ba, sai dai farfaganda dai irin na wannan.
To. Yawa da mutane.
Amma mafi yawancin 'yan kasuwa ba za su samu irin wannan issue ba, saboda kuɗinka na kasuwanci ne. Daga ya shigo daga ka saya kaya.
Kuma ka fita, eh.
Daga ya shigo daga kafin ka ma bai zama. Balle tana ma wani a tare.
Bai zama, eh.
Mafi yawanci gaskiya kamar ƙananan 'yan kasuwa, ni ban yi tunanin akwai wanda zai iya tara kuɗi ya je aje ba.
To shine ai nake gani, to me yasa ake kokawa?
A matsayin ɗan kasuwa.
Ko dai 'yan siyasa ke fakewa da kasuwa, 'yan kasuwa.
Eh, to kokawan Kukan dole ne a yi kukan kuma. Dalilin da ya sa dole ne a yi kukan, a kuɗin ne ya ma mutane kaɗan a hannu.
Wato kwastoman da zai zo ya sayi kayan naka zai iya cutar da shi.
Eh, yawwa, kuɗin ya ma mutane kaɗan a hannu, ya kamata da sai su ƙara limit ɗin shi.
Eh.
To sai ya zama cewa an ɗan samu daidaito kaɗan. Eh, amma yanzu kuɗin, yanzu ka ce 20,000 kaɗai za a cire. To 20,000 fa wani ma a harkar cefanen gidan shi sauran da zai rage baya.
A sun yi ƙari zuwa 100,000 ai.
A ATM. Mafi yawanci ai a cire ATM ka yi gaba.
Eh, a ATM, oho, eh, a ATM dubu ashirin eh, haka ne.
Ai yanzu ɗan yawan kuɗi da ATM aka fi ɗaukansa. To ka gani sai a ɗan ƙara limit ɗin shi a ATM ta yadda zai ɗan wadatar da ɗan mutane haka da sauransu.
Eh. Wadata. Mm.
Amma kuɗin gaskiya ya kaɗan. Gaskiya.
To.
Eh, amma kuma idan ka kalla yadda za a gudanar da kasuwancin zai ɗan kafin a saba za a ɗan sha wuyan sa, eh.
Ɗan lokaci. Mm.
Shi yasa suke kuka yawanci a shiga a yi kuka har da abin da ya dace da wanda bai yi ba da ƙari ma duka za a yi.
To batun mu dawo batun hauhawar farashi, na ga waɗansu masu canji ko masu yin POS ma sun tsawwala abin kasancewan babu isassun kuɗi. In ka zo cajin da ake na ₦100 sai a ce ma yanzu 500 ne, ko kuma cajin da ake na 500 a ce ma yanzu 1,000 za ka biya saboda a baka kuɗi. Musamman in kuma sababbin kuɗi kake so ma, ina jin wasu suna cewa wai 10,000 sai ka biya 1,000 sannan a baka 10,000.
A cire a maimakon ₦100 ko 200.
Yauwa, to kuma a yanayin wannan biyan kuɗin nan kun fara la'akari da haka cewa za a yi muku ƙari in dai ba kuɗi a hannu ba ne?
Eh, idan ba kuɗi a hannu ba mafi yawanci ba za mu ce za mu nemi ƙari ba.
To,
Eh, amma damuwar kaga ɓangaren masu POS ɗin nan su ma kaga in ka lura da kyau ba kuɗin ne. To tunda babu kuɗin kafin a zo a saba dole ne su kuma suna so su cike giɓin abin da suke samu.
ba kuɗin ne shi yasa eh, eh. Haka ne.
To in suna so su cike giɓi yau ka saba yawo da 500,000 ka samo 100,000 da ƙyar ko 200,000 da ƙyar.
Sai sun yi ƙari. Mm.
To wannan 200,000 ne fa za ka musu burin cefanen gidanka da su.
Dole a yi ƙare-ƙare.
Dole kuma a wannan ba za ka samu kuma adadin 500 da kake canzawa ba. To kenan ina za ka samu cike giɓin da za ka je ka yi, ka je ka ci abinci a gidanka tunda sana'anka kenan.
Subhanallah.
Dole za ka ƙara kuɗi ko ba haka ba?
Mm, ta nan hauhawar farashin ke
Eh, to ta nan ne Iran wannan ne za ka samu abin ya ƙara kuɗi. Amma duk wannan ƙara kuɗin ne a fahimta na ba mai ɗorewa ba ne. Dole watakila a gaba eh, za a saba ɗin amma ba mai ɗorewa ba ne.
da mutane sun saba. Mm.
Za ka samu a gaba watakila an yi sa'a zai zama zai dawo ya balance. Eh,
To, eh, yaya batun hauhawar farashi ɗin na yadda da ake ɗaukan kaya daga nan misali Abuja zuwa Kano a shekarar bara, yaya za ka kwatanta shi da bana?
batun eh, bai canza ba a wannan bai canza ba ai amma matsalar guda ɗaya ne.
Bai canza ba.
Amma mu a ɓangaren ɗauka kaya bai canza, in ka ga ya canza, mai ne wallahi yake canza.
To.
Amma wannan matsalar mu bai canza mana, bai canza mana farashi.
Eh, na'am.
Amma matsalar shine mai. Mu wallahi mai ya fi tasiri gurin canza farashi.
To ya kai ka kalli harkar mai da ake ta maganar abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, har ma na ga shugaban ƙasa ya kafa wani kwamiti da shi kansa yake jagorantar kwamitin na mutum 14 da zai duba. Amma dai watakila za a iya cewa an samu sassauci kwana biyu nan, na ga kamar ana samun ma.
Eh, wato in na ce maka mai a ɓangaren motan kaya, ba na nufin fetur. Fetur
Oh, ba ma fetur ba, gas.
Ba na nufin fetur.
Mafi yawancin motocin naku da gas suke?
Mafi yawancin motocin mu gas ne.
To.
To kaga kenan shi gas tuntuni ya yi ƙaurin suna gurin tsallake ƙawayen shi.
Lalle ya tsallake ƙawayensu.
Shi ya tsallake ƙawayen shi.
Eh, sosai.
Ba ban san dai na jirgi ba ne da suke sha, amma shi gas
Eh, eh. Na dai ƙasa dai kam babu kamansa yanzu tunda ya kusan 1,000 yanzu lita ɗaya.
babu kamansa gaskiya. Yawwa, to kaga kenan wannan ne yake tasiri gurin yanzu yanzu farashi ya canza. Yanzu yanzu farashin dako zai canza, to gas ne ya fi tasiri. Fetur yana tasiri, amma ba tasiri, fetur shi gama gari ne.
Na'am.
In ya tashi yin tasirin shi, saboda an fi yawan amfani da shi. Ƙananan mota masu kaza mai shi.
Wato in na fahimce ka, shi gas ba a cika ma rasa shi a gidajen mai ba, amma tsadarsa.
Eh, ba a cika rasa shi ko ka ga dogon layin sayan gas ba. Babu wannan, amma tsadarsa ne.
To, amma dai tsadarsa ce. To.
Tsadarsa ne, yana da tsada matuƙa. Yanzu ka ƙone, na faɗa maka kilomita 2 babban mota ke ƙone lita 1.
Kilomita 2.
Eh, kilomita 2 zai ƙone lita 1, ₦800 ka ƙone ko 900 lita ɗayan nan a kilomita 2.
A a a a a a a.
To yanzu za maka dako, eh, in za maka dako ka tubi kallon litocin da za a ƙone zuwa garin da za ka je.
To in za ka je Kaduna daga nan a a a a.
Dole ne kuma za ka samu kuɗinka ya ƙaru, ya yi sama.
To ashe
Amma yau in aka wayi gari gas ya sauko, to kowane dako da kake gani shi ma zai sauko, da kanshi ma zai sauko. Baya ma buƙatan aje a yi shela wai ya sauko.
to yanzu ashe idan za a ɗauka mutum kaya a kwantena daga Abuja zuwa Kaduna sai attajiri sosai.
Eh, gaskiya, saboda yawanci kasuwancin ya fara ɗan tsayawa. Yanzu ka ɗauki lodin mota kamar namu kwantena misali, za ka tafi Kaduna.
Mm.
To in da ka saba ɗaukar motar nan 40,000 ne ko 50,000, to yanzu ya tsallake ya tafi 150. To in ya tafi 150, kai kuma za ka kalli me za ka saya ka je ka sayar ɗan ka ci riba. In kai ma riban ka baya wuce wannan 150, 200, sai ka ga wahala za ka yi ka saya a can mana ka juya kawai in ma da shi, ko ka canza wani abin da ba za ka ɗauki hayan mota ba.
To.
To sakamakon wannan sai ya zama cewa aikin ya ɗan fara ƙaranci. Kuma yanzu ba kowa zai sayi mota ba saboda mayar da kuɗin mota yana da wahala yanzu.
To.
Mai da ka saya mota yanzu ka mai da mota wallahi yana da wahala.
So yanzu ba a ƙaro motocin.
Eh, ba a ƙara, ka gani da duk wata 2 na sayi mota.
To.
Duk wata 2. Amma ina tabbatar maka kusan na shafi shekara ban sayi mota.
A yanzu haka.
A yanzu haka da nake ma magana. Saboda yawanci yanzu ba a maida, kuma business ɗin yana fuskantar wani barazana sosai yanzu. Idan ya ci gaba da tafiya haka, business ɗin zai zo ya gagara ne.
Kwata-kwata ma.
Eh, zai zo ya gagara ne saboda ai duk mai yi sana'ar mota yana son ya ringa ɗan canza masu ɗan ƙwari ƙwari. Wannan sun ɗan tsufa ya ɗan cire ya canza wannan su ya ɗan yawwa, to duk wani mai business haka yake.
Eh, in sun ɗan gaji. Wani lokaci ga ɗan accident haka, Allah ya tsare dai, in ya faru ma kuma wani wata hidima ce.
Eh, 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 to kana so ka ɗan ringa replacing, to business yana tafiya.
Mm.
Amma duk inda ka shafe shekara baka iya sayan mota ka ƙara ba kuma baka iya ɗan ringa cancanza wasu ba, to business ɗin yana fuskantar barazana kenan.
A an samu matsala. Mm. To amma ba ku fara tunanin sauya akala daga motoci masu amfani da gas zuwa masu amfani da fetur ba, ko babu a manya?
Eh, ai bai yiwu ba saboda babu wani truck da na sani mai wannan babban injin a ce an maida shi fetur ai babu.
To, ba zai yiwu ba.
Ni ban taɓa gani. Eh, ni ban ma taɓa gani ba. Ban san ko kai ka gani ba dai.
To ai ni kai ma ba gani ba ai.
Eh, ni ban taɓa gani. Ke tirela da injin fetur?
Eh, ba zai yiwu ba.
A'a, ni ban taɓa gani. Ban san ko kai ka gani ba.
To dole dai wato wannan tsadar a ci gaba da kasancewa kenan.
Eh, gaskiya dole za a ci gaba da kasancewa da shi sai dai in Allah ya kawo mana wani mafita.
Tunda an ce Najeriya tana ƙoƙarin gyara matatan mai da su sauransu, to watakila in aka samu tsari mai kyau game da man, abubuwa suka sako, to watakila kaga za mu samu canji kenan a cikin kasuwanci.
To a gurguje saboda ƙarancin lokaci, mu kalli yadda yanayin tsaro ke shafar tafiye-tafiyenku. Ina yanzu kuka fi mayar da hankali a jihohin Najeriya da kuma wasu ƙasashe na Afirka da galibi kuke tura direbobinku suna kai kayayyaki?
Eh, kaman yanzu abin da matsalar da Najeriya dai, matsalar da muka fi fuskanta babba shine haraji yayi yawa kuma barkate, ba tsari.
Duk jihar da ka shiga.
Duk jihar da ka shiga haraji yayi yawa barkate kuma ba tsari. To muna roƙon gwamnati da ta duba wannan matsala. Kamar yanzu babban birnin tarayya Abuja da muke ciki yanzu, kaga Kano ta yi yunkurin, Kaduna ta fara yunkurin canza takardun moto zuwa ƙwaya uku. Kano yanzu tana nan tana yunkurin canza takardun motar ma kamar ko zuwa ƙwaya ɗaya ne dai ko wani abu makamancin Eh, to amma Abuja kuma yanzu sai ka kai da takarda ya kai guda bakwai ko wannan.
Da ƙwaya nawa ne?
To in ka bar nan kuma yanzu kai kamar Neja, to nan uwa uba sai ka yi takarda da ta kai 10 wani abu.
A Niger.
A Neja nan Neja. To kaga duk wannan haraji ya zama daban-daban. In ka koma ɓangaren 'yan sanda kuma, su ma dai abin kusan ɗaya ne. To dole ne gwamnati ta ɗan duba wannan lamari don kawo mana na sauƙin haraji.
Waɗancan takardun mai suwa, VIO ne ko Road Safety?
Bangaren VIO, ɓangaren Road Safety kuma shi kuma yana nan yana ƙoƙarin binciken laifinka. Wani ma aikin ma da suke shiga, wallahi suna shiga ne da wata niyya ta daban, ba da niyyan kishin ƙasa ba.
Amma ana cewa ba ku cika sayan tayu ba galibi su
To ba a cika sayan taya ba, ba a cika sayan wannan ba. Ina ma ka sai sabon moto ma baka iya saya ba, kana kukkulla tsoho. To ina ka ga wani tsayawa ka sa moto idda kake ganin yadda Bature ita su dokansu fa sun kawo ta ma fiye da yadda Bature ya yi doka a mota.
So kuke a riƙa sassauci kenan, ana kallon yanayin da ake.
Ai abin da ma ya kamata gwamnati dole ne ta lura da wannan. Mu fa yanzu a Najeriya fa motoci su je su yi su je su yi hira da dilolin motoci. Motoci ba a saya yanzu sosai kamar da. To dole ne tunda ba a saya ba, kaya dole ne a ɗauka. Da wanne za ka ɗauka? Da tsohon mota. To tunda da tsohon mota za ka ɗauka, su kuma su duba me zai kawo hatsari a mota a yi, me kuma za a yafe wa direba, a sassauta dokoki. Wannan a kawo doka kamar guda biyar, bakwai a sama mota wadda zai kawo hatsari, shi kenan a ci gaba da alfani har zuwa lokacin da Najeriya za ta fara kera sababbin truck tana bamu, muna karfa, muna siya ko muna wani abu tukuna, sai a kawo wannan dokokin sai a zuba kuma a gyara hanya. To kaga wannan shine zai taimaka. Amma in ba wannan aka yi ba, to kullum kai ka kulla tsohon mota ana ma murna ne. Ko ka je ka sai tukumbu wanda Bature ya gama amfani da shi, kana ana Ma murna ka sai sabon mota.
kai ka kawo shi a matsayin sabo.
Kai kuma kai nan a gefe ɗaya ka kawo dokanka guda 300 da wani abu ka shimfiɗa a mota. Ya za a yi da wannan?
To kamar tsaro fa, kuna iya shiga Katsina, Zamfara?
Ya tsaro gaskiya ba ko ina muke shiga ba, amma yanzu ka bani kaya, kaga mafi yawanci babban birni nake zuwa, kamar Zamfara iyakaci na Cikin birnin Zamfara yau Gusau, kamar Sokoto iyakaci na, amma duk abin da ya shafi ƙauyukan nan to gaskiya ba ma zuwa saboda sakamakon tsaro irin
Gusau. Na to Alhaji, ka koro bayanai da na so har mu duba ƙasashen ƙetare irin su Nijar, Benin da su Ghana inda ai lokacin ya Ina?
Mukan je kaga kwanan nan mota na ta dawo daga Burkina Faso. Daga Burkina Faso mota na ta dawo kwanan nan. To amma su ma suna da fama da ɗan irin wannan matsalolin tsaro ne.
To za mu so dai wani lokaci ka sake dawowa domin mu ɗora mu kalli yadda dokokin Najeriya suka saba da dokokin ƙasashen waje, mu ga irin yadda za ku kirayi gwamnatocin da su sassauta kuma su gyara yadda zai dace da sauran ƙasashen da kuke ziyarta.
Ya kamata.
To muna godiya da wannan lokaci. To masu kallon mu duka duka a nan za mu dasa aya a cikin wannan shirin namu na tattaunawa wanda muka wato gabatar tare da Alhaji Musa Yahaya, wanda yake ɗan kasuwar sufuri ne kuma mataimakin shugaban ƙungiyar masu wato sufurin a dakon kaya a nan birnin tarayya Abuja, wanda kuma muka tattauna akan yanayin yadda sauyin kuɗi ke shafar harkokin sufuri a Najeriya.
Na gode sosai sosai. Allah saka.
To duka-duka a nan za mu tsaya a madadin shi bakon, sai kuma sauran ma'aikatanmu da suka tallafa har wannan shiri ya zo gare ku, kamar Suleiman Hassan da kuma Mr. Idris Wanda ya haɗa mu da ku. Ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya. Ma'asalam.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
A daidai lokacin da Najeriya ke ƙara shiga cikin matsaloli daban-daban da suka shafi tattalin arziki, tsaro, ilimi da sauransu. Matashi kuma ɗan kishin ƙasa, ɗan takarar shugaban ƙasa.